Chadi.
Nura Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa Majalisar Dattawa ta gindaya sharaɗi akan janye dakatarwar da ta yi wa Sanata Natasha. Likitoci masu neman sun mara wa ƙungiyar NMA baya inda suka ƙi amincewa da sabbin alawus na ma'aikatan lafiya. Najeriya ta samu mutuwar mutum 140 sanadiyar cutar lassa. Haƙi tare ko Isra'ila na nazarin martani bayan Hamas ta bayyana cewa ta amince da tattaunawar tsagaita wuta a Gaza. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako 11 ga Haram shekara 1447 bayan hijira tafiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 6 ga watan Yuli na shekara 2025 miladiya. Ya aka ji da saukar ruwan sama a nan birnin Kano da kewaye dai an kwana ana fuskantar ruwa, da fatan Allah ya ba mu damuna mai albarka. Sunana Nura Haruna Mudi, ga kuma cikakkun labaran. Majalisar Dattawa ta bayyana cewar ba za ta sake duba batun dawo da Sanata Natasha Akpoti ba har sai ta aiwatar da cikakken umarnin kotun tarayya na neman afuwa a hukumance. Shugaban kwamitin yaɗa labarai na Majalisar Dattawa, Sanata Adeyemi Adaramodu, shine ya bayyana hakan yayin da yake mai da martani akan hukuncin da kotun ta zartas kwanan nan a kan batun. Ya bayyana cewa ko da yake kotu ta gano waɗansu kurakurai a hanyoyin dakatarwar ba aka bi wajen dakatar da ita, hakan dai bai soke ikon tsarin kundin tsarin mulkin majalisar ba na ladabtar da mambobinta. Sanata Natasha mai wakiltar Kogi ta Tsakiya an dakatar da ita ne a watan Maris na shekarar da muke ciki na tsawon watanni 6 kan zargin laifuka na rashin da'a. Ta wani ɓangaren kuwa, Sanata Natasha Akpoti da aka dakatar daga wakiltar mazaɓar Kogi ta Tsakiya ta sha alwashin cewa za ta koma zaman majalisar dattawa a ranar Talata mai zuwa. Ta bayyana hakan ne a cikin wani gajeren faifan bidiyo da ya yaɗa a shafukan sada zumunta. Ko da yake dai ba a bayar da ƙarin bayani ba, amma ana ganin cewar kalaman nata martani ne akan hukuncin da kotu ta yi ɗauka na soke dakatarwar da aka yi mata. Fadar shugaban ƙasa kuwa ta shawarci mambobin sabuwar tafiyar ƙawancen jam'iyyu da aka kafa ƙarƙashin jam'iyyar ADC da su manta da zaɓen shekarar 2027 su mayar da hankali akan 2031. Mai magana da yawun fadar shugaban ƙasar, Sunday Dare, ya bayyana hakan ne inda ya shawarci masu shirya kawancen da su gwada sa'ar su bayan shugaban kasa Bola Tinubu ya kammala wa'adin mulki na biyu. Sunday Daren ya bayyana hakan ne a Abuja yayin da yake mai da martani akan damuwa da ake nunawa game da yiwuwar kawancen ya karɓa iko daga hannun jam'iyyar APC a kakar 2027. Sai dai kuma Daren ya bayyana cewa babu ɗaya daga cikin mambobin kawancen da ke da irin kwarewar demokuraɗiyya ta shugaban ƙasa Bola Tinubu, la'akari da irin nasarorin da gwamnatinsa ta cimma a cikin shekaru 2 da suka gabata. Ministan wutar lantarki Bayo Adelabu ya bayyana aniyarsa ta tsayawa takarar gwamna a jihar Oyo. Ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a yayin da yake jawabi ga 'yan jam'iyyar a garin Ogbomoso a gidansa wanda yake cikin wato a ɗaya daga cikin gidajen jigajigan jam'iyyar mai suna Ayodai Adeosun. A cewar ministan dai, taron wani ɓangare ne na tuntuɓa da yake yi a faɗin jihar domin cimma burinsa na tsayawa takara. Hakan na zuwa ne daidai lokacin da tsohon ministan wutar lantarki Sale Mamman ya bayyana cewa ya bayar da bayanai ga hukumar EFCC akan zargin almundahana a cikin mawuyacin hali na rashin lafiya. Ana tumar Mamman ɗin dai akan tume-tume guda 12 da suka shafi haɗin baki wajen aikata laifin almundahana da EFCC ta shigar da ƙara kan batun zargin badakalar kwangila ta samar da wutar lantarki ta Mambila. Mamman, wanda lauyan Spemi Attasan yake karewa, ya shaidawa kotu cewar ya kai ziyara ga hukumar EFCC a ranar 20 ga watan Fabrairu tare da lauyansa Muhammad Ahmad, wanda ya rubuta bayanai a madadinsa saboda rashin lafiya da yake fuskanta. To.
Yanan kuwa, ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa ta yi watsi da sabon tsarin alawus da gwamnatin tarayya ta yi wa likitoci da kuma likitocin haƙora, kamar yadda wata takarda daga hukumar kula da albashi ta tarayya a ranar 27 ga watan da ya gabata ta nuna. Hakan na cikin wata sanarwa da shugaban ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa Dr. Osundare Tope da sakatare janar na ƙungiyar Adumbako Olusola suka rattabawa hannu. Sanarwar ta bayyana cewar tsarin alawus ɗin da aka fitar bai dace da halin matsin tattalin arziki da likitocin Najeriya ke ciki ba. Ƙungiyar ta bayyana matakin gwamnatin tarayyar a matsayin raini ga likitocin Najeriya, tana mai kuma buƙatar a sabunta tsarin albashin da kuma alawus alawus, kamar yadda aka miƙa buƙatar ga ma'aikatar lafiya ta tarayya. Najeriya ta samu mutane akalla 145 da suka mutu a sakamakon cutar lassa daga makon da ake nazarin cututtuka na 25 na shekarar 2025 da muke ciki, inda yawan mace-macen ya kai kaso 18.6 cikin 100. Cibiyar kula da yaɗuwar cututtuka ta ƙasa NCDC ta bayyana cewar wato a cikin rahoton nata na baya-bayan nan da ta wallafa a birnin tarayya Abuja, adadin da aka samu dai ya karu idan aka kwatanta da kashi 17.6 a cikin 100 da aka samu a makamancin lokacin da aka ambata a shekarar 2024. Ta bayyana cewa tana aiki tare da abokan hulɗarta na ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa domin tabbatar da ganin an shawo kan matsalar. To a jihar Kano, gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin sabbin masu ba da shawara na musamman guda 11 a wani mataki na inganta sassa masu muhimmanci. A wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sunusi Basura Dawakin Tofa ya fitar a ranar Asabar, ya bayyana cewa waɗanda aka naɗa ɗin suna da ƙwarewa kuma ana sa ran za su taimaka wajen tafiyar da manufofin ci gaban gwamnati da al'umma. Daga cikin waɗanda aka naɗa akwai Farfesa Abba Garba Gaya na Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Aliko Dangote da ke Wudil a matsayin mai bada shawara na musamman akan harkokin noma, da Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir akan kayayyakin noma, sai kuma Yusuf Ibrahim Sharaɗa akan da aka ɗaga likafarsa zuwa mai bada shawara na musamman akan tattalin arzikin zamani. Haka kuma akwai Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo da aka naɗa ta a matsayin mai bada shawara akan faɗakarwa da wayar da kan al'umma. Akwai kuma Tijjani Gandu wanda aka ɗaga likafarsa zuwa mai bada shawara kan al'adu da nishaɗantarwa, da dai sauransu da aka naɗa da kuma wanda aka sake ɗaga likafar tasu. Sanarwar ta jaddada ƙudurin gwamnatin Kano na samar da kyakkyawan shugabanci da kuma aiwatar da manufofi masu inganci a dukkanin ɓangarorin ci gaba. Yin bayan gida a fili wata ɗabi'a ce da ke barazana ga lafiyar al'umma, wadda a har wannan lokaci take ci gaba da zama matsala a waɗansu ƙananan hukumomi da ke jihar Kano, duk da ci gaban da aka samu a waɗansu yankunan. Ko da yake dai gwamnatin jihar Kano a kwanan nan ta ayyana ƙananan hukumomi guda 26 a matsayin wanda aka magance matsalar ta yin bahaya a fili, sai dai kuma har yanzu waɗansu garuruwa na fama da wannan matsala. Kamar dai a garin Koguna da ke ƙaramar hukumar Makoɗa, tasirin wannan ɗabi'a wadda ta kasance mara tsafta na ƙara zama babban abin damuwa, yayin da matsalar yin bahaya a fili ke ci gaba da adabar mazauna ƙauyuka da waɗansu yankuna daban-daban. Wakilinmu Khadija Nasir ta yi nazari akan wannan matsala waɗansu yankunan da aka ziyarta, ga kuma Abdulrahman Balaraba Isa da ci gaban rahoton nata.
Fiye da shekara guda bayan da rahoton asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya bayyana cewa jihar Kano ta samu gagarumar nasara wajen kawar da matsalar yin bahaya a fili a wasu ƙananan hukumomi, har yanzu wannan ɗabi'a na ci gaba da wanzuwa a cikin gidaje, makarantu da ma cibiyoyin kula da lafiya a garin Koguna da ke ƙaramar hukumar Makoda. Bahaya a fili na daga cikin manyan hanyoyin yaɗuwar cututtuka irin su amai da gudawa da ciwon hanta, lamarin da ke zama babbar barazana ga lafiyar al'umma. Bincike daga wata ziyara ta kwana-kwanan nan ya nuna cewa yawancin mazauna garin Koguna ba su da cikakkiyar damar samun ruwan sha mai tsafta da kyakkyawan muhalli, al'amarin da galibi ke da nasaba da talauci da rashin ingantacciyar hanyar samar da ruwan sha da bayan gida. Hansatu Usaini uwa ce mai 'ya'ya guda takwas, tana rayuwa a gida ɗaya tare da sama da mutane 30 inda dukkaninsu ke amfani da shadda guda.
Kin ga wani nan ma, kin gani ban ɗaki ne. Rahin mai gida da babu sai ake yi a can, nan ma ban ɗaki ne. Lahi yadda matsalar mu dai bi katangar da take baiwa Allah. Kuma bayan haka debi yadda a yanda take ba siminti haka muke zama. Ko da ka je za ka tsuguna he ka yi diddike za ka tsuguna kai, kuma da haka za ka taso ka taho.
Ko da wani katarar sai ya zo ya tafi, sai ka koma ka je ka yi. Duka mu duka kwanmu da kwarkwatan mu a gun a cikin ruwan. Idan kashi ya kama ka, leda za ka lulluɓo, ka kamo hanya ka zo ka yi, ka koma gurin muhallinka. Katanga ce ta faɗi, da ta faɗi ba a mayar ba, ba ƙarfi. Ruwa ne ya ruhe ta bara ɗakunan mu duk sun ruruhe. Kin gani, an ban maka yara marayu, ka yi ɗawainiyar su, ka yi abincin su, ka yi suturar su. Kin ga ko yanzu daga dawa ne, kin ga abin da na samu zan zo in daka in sai da ita in bai yara su ci. Wannan ɗorawa duk a dawa na je na ɗoro a kaina na dadan tsira da mutunci na.
Abin damuwar shine duk da muhimmancin tsaftar muhalli a cibiyoyin kiwon lafiya, asibitin kula da lafiya a matakin farko na Makoɗa na fama da matsalolin da suka shafi ruwan sha. Ko da yake ba a samu rahoton mutuwa ba, jami'an kula da lafiya na cewa suna karɓar akalla sabbin mutane 30 zuwa 40 da ke fama da amai da gudawa a kowane wata, kuma al'amarin na tsananta musamman a lokutan damina. Ko da yake akwai banɗakuna da dama a asibitin, rashin kulawa da rashin sabawa da amfani da su ya sa wasu marasa lafiya na ci gaba da yin ba haya a fili.
Kuma ka san yadda tsadar diesel take yanzu, sai mun tashi jan akalla awa ɗaya, awa ɗaya da rabi, sannan mu samu ruwan da za mu yi amfani da shi. Wani lokacin kaga ya ƙare ma kafin wani lokaci.
Makarantu ma ba su tsira ba, domin kuwa malamai ne kaɗai ke amfani da banɗaki guda ɗaya tilo a makarantar firamare ta Koguna, wadda ke da ɗalibai fiye da 1,300. Shugaban makarantar ya ce ɗalibai na da zaɓi guda biyu ne kawai: su yi bayan gida a fili ko kuma su koma gida, inda da yawa daga cikinsu ba sa komawa makaranta bayan sun tafi gidan, al'amarin da ke haifar da koma baya wajen zuwan yara makaranta da rashin samun nutsuwa a cikin aji.
Guda ɗaya ne 2 feet, gulob ɗaya ne, kuma shi kuma ba na ɗalibai, maza ne, malamai suke amfani da shi. Misali ba wai ta ce ga a ware wani wanda za su yi ba, amma dai malamai su suka fi amfani da shi. Ba ta za a yi malami ya je toilet ɗalibi ma ya je, ko ba ce ma ba hana shi ba, ba zai iya. Matsalar kaga babu, sai sun koma gidaje suke yi sannan su dawo, waɗansu kuma sun je ba su dawo ba gaskiya.
Dangane da haka, shugaban ƙungiyar masu gina banɗakuna a Makoɗa, Muhammad Yusuf Koguna, ya bayyana cewa sun bijiro da sabon tsarin yin banɗakuna masu arha ga al'umma, inda wanne ɗaya daga cikinsu yake kaiwa ₦8,000 kacal.
Mun yi iyayenmu kuma dama muna yi, tunda muna gina irin ordinary shaddan nan, kuma aka zo mana da sample na sato, in an kawo mana su mun fara tallata su ga al'umma da kuma irin sauƙin kashe kuɗi da kuma alfanunsu na rage samun wannan irin bahaya a fili, da kuma yadda kai mai yin ma ba za a ganka ba, dan in kai ma ba za ka gan shi ba.
Sai dai saboda rashin isasshen wayar da kan al'umma da halin talauci da ke addabar al'ummar, wannan shiri bai samu gagarumar nasara ba, domin har yanzu gidaje da dama ba su da bayan gida na zamani. Domin inganta tsaftar muhalli da sauya ɗabi'un al'umma, shugaban sashen tsaftar ruwa da muhalli WASH na Makoɗa, Shitu Yahaya, ya ce suna ci gaba da gudanar da ayyukan inganta tsafta da gangamin wayar da kai.
Mu matsalolin da muke ɗan fuskanta a nan ƙaramar hukumar Makoɗa ba zai huce ɓangaren ainihin kashi a ƙasa a kowanne wuri. Mu wannan shine babban matsalar mu a Makoɗa. Muna da ɓangarori, muna da sashi wanda suke shiga lunguna da ƙauyuka ana wayawa da kan jama'a ga illar abin nan da suke yi. To ka san wani lokacin in ka gaya wa mutum bai zama lallai ya ɗaukawa.
Ya kuma yi kira ga hukumomi da su mayar da rijiyoyin burtsatse zuwa masu amfani da hasken rana domin samar da ingantaccen ruwan sha akai-akai. A matakin jiha kuwa, hukumar samar da ruwan sha da tsaftar muhalli a karkara, wato RUWASA, ta bayyana cewa gwamnati ta amince da gina banɗakuna na al'umma a mazaɓar Fanda da ke Albasu da kuma Gulu a Rimin Gado. Sai dai daga gida zuwa makaranta, daga asibiti zuwa kasuwa, har yanzu rashin tsaftar muhalli na ci gaba da shafar rayuwa da lafiyar jama'a a yankuna kamar Koguna. Har lokacin da za a ɗauki mataki mai ɗorewa, mutane za su ci gaba da fuskantar illar wannan matsala da za a iya kauce mata.
A gaida Abdulrahman Balaraba Isa da fasar rahoton Khadija Nasir. Kuma za a iya kasancewa tare da mu kai tsaye a cikin labaran Barka da Asuba ta shafin mu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. A dakace mu. To madalla, yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Isra'ila take nazari akan matakin da za ta ɗauka bayan da Hamas ta bayyana cewar tana da niyyar fara tattaunawa nan take akan shawarar tsagaita wuta da Amurka ta ɗauko. An yi dai tsammanin kwamitin tsaro zai gana bayan fitowar rana a jiya Asabar domin duba matakin da za a ɗauka. Wannan dai na zuwa ne yayin da Firaminista Benjamin Netanyahu ke shirin tafiya Washington domin ganawa da shugaban Amurka Donald Trump a ranar Litinin. Jaridun Isra'ila sun rawaito cewar dai za a tattauna akan yiwuwar tura tawaga zuwa Doha domin ci gaba da tattaunawa a yau.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ana ci gaba da martani akan matakin da bankunan kasuwanci a Najeriya suka ɗauka na sanar da dawo da ayyukan ma'amalar ƙasa da ƙasa ta hanyar amfani da katin cire kuɗi na naira bayan dakatarwar da aka yi na tsawon shekaru. Yanzu haka bankin UBA da Wema da kuma GT sun ayyana saƙonni daban-daban ga abokan hulɗar suna cewar sun dawo da ayyukan cire kuɗi ta hanyar amfani da kati da kuma kati na naira kenan a wajen ma'amalar ƙasashen ƙetare, kamar yadda aka sanar cikin wata sanarwa da UBA ya fitar da ya bayyana cewa matakin ya yi daidai da burin ci gaba da baiwa abokan hulɗa sabbin hanyoyi masu sauƙi wajen hada-hadar kuɗi. Wannan ci gaba da yana zuwa kusan shekaru 3 bayan bankuna da dama sun dakatar da amfani da katin cire kuɗi na naira a ƙasashen ƙetare.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kai wasan kusa da na ƙarshe na gasar ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na duniya bayan da Desire da kuma Ousmane Dembele suka zira ƙwallo guda biyu a ragar Bayern Munich a jiya. Zakarin na Turai sun samu nasarar lashe kofuna uku da suka samu nasarar lashe kofuna uku kenan, sun fitar da zakarin Bundesliga duk da samun jan kati da ɗan wasa William Pacho ya yi a ƙarshen wasan da aka fafata a Atlanta. Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su. Tun da farko an ji cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta gindaya sharuɗa na janye dakatarwar da ta yi wa Sanata Natasha. Likitoci masu neman ƙwarewa sun mara wa ƙungiyar NBA baya inda suka ki amincewa da sabbin alawus na ma'aikatan lafiya. Najeriya ta samu mutuwar mutane 145 sanadiyar cutar lassa. Sannan a ƙasashen ƙetare, Isra'ila na nazarin martani bayan da Hamas ta bayyana cewa ta amince da tattaunawa tsagaita wuta a Gaza. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Sannu ba ta hana zuwa sai dai a daɗe ba a je ba. Kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amarin yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji, sai Kamaluddin Muhammad da ke riƙe da zangon barka da ƙarshen makon Lahadi. Sunana Nura Haruna Mudi, nake fatan za mu ci gaba da kasancewa lafiya.